Bashi kaga abin da ya roƙa shi aka bashi. Na biyu kuma a'a, Allah ba zai baka abin da ka roƙa ba, amma wani bala'i yayo kanka. Muna gane ha? Wani bala'i yayo kanka. Wannan addu'ar da kai sai Allah ba zai baka abin da ka roƙa na gida ko mota ko wani abu ba, amma sai tunkuɗe ma wancan bala'in. Ya amsa ma addu'a ko bai amsa ba? To hanya ta uku shine ka roƙi Allah gida a duniya sai ya ki baka, ya karɓa amma ya ki baka a duniya, sai ya ajiye ma na aljanna. Ko kuma a'a, ka roƙi Allah kuɗi sai Allah ya baka aljanna. Ka roƙi Allah gida, to ka cancanci shiga wuta, amma sai Allah ya karɓa kuma sai ya canja ma daga gidan wuta mai daga gidan aljanna. Ba yadda za ka yi addu'a Allah bai amsa ba. Shi yasa wani ce la tas'alanna bani bunayya adama hajatan was'al alladhi abwabuhu la tuhjabu Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yus'alu yaghdabu. Wai ka daina roƙon ɗan adam buƙata, ka daina, ka ringa roƙon wanda ƙofarsa ba ta rufewa. Shi Allah fushi yake in baka roƙonsa, shi kuma bawa fushi yake in kana roƙonsa. Shi sa wata rana wani bawan Allah da ya tashi kawai wani ya takura mai da maula, kawai sai ya sa mai ringiton, shine kar ka ɗauka ɗan maula ne. Sai dai ya shiga sallah kawai wannan ɗan maulan ya kwaɗa mai kira, kawai waya ta fara kar ka ɗauka ɗan maula ne. To ɗan adam kenan baya so a roƙe shi. Ko kai yanzu in mutum ya takura ma, yau ya zo, gobe ya zo, jibi ya zo, kai in kiran ka yake kafin ya zo, ina jin a na huɗu in ya kira ka ba ka ɗaga ba. Ai ya uzura ma, yau ya zo, ya zo, ɗan adam baya jure wannan. Shi yasa in kana so ka zauna da mutane lafiya, to ba ruwanka da abin hannunsu, ka dage ka nema. Shi yasa za ga wanda bai roƙo to bai da lalaci, amma duk mai roƙo kuma malalaci ne. Kuma matsalar roƙo shine in baka cancance shi ba, kamar yadda hadisin Bukhari ya magana, alamar mutum maroƙi ne a ranar alkiyama ya tashi fuskarsa ba nama. Duk lokacin da ka roƙa an yabce ma nama, an yabce ma nama, an yabce ma nama. Addinin musulunci so yake a dogara da kai. Da Allah mun gane? Addinin musulunci so yake ka zama mai dogaro da kai, ka zama kana sana'a. Rashin wannan dogaro da kan duk shi ya jawo yaran mu suka lalace. Ka ga yara yanzu ba su da aiki daga shaye-shaye sai su tara mutane su ƙwace musu waya su kashe su. Yanzu kwana da kwanaki a cikin gari sai rigimar daba ake, sai kashe yara ake yi. Kuma shugabanni suna kallo. Abin da yasa shugabanni ba za su hana wannan al'amarin ba, saboda su suke amfani da wannan yaran 'yan daba. In ban da tsabagen cin amana, ka ɗauki ɗanka ka kai shi America, ka kai shi Ingila, ka kai shi Malaysia, ka kai shi ina ne ya karatu. Amma ɗan talakawa kuma ka zo ka ba shi ƙwaya, ka ba shi makami, wai ka ce wai shi ne sojanka. To wannan irin cin amana ne. Ce malam bari in gaya ma. Ya ce akwai mutanen da a ranar Juma'a su ne sahun farko, amma dilolin ƙwaya ne. Su shigo da ƙwaya su siyarwa da 'ya'yan mutane don su samu kuɗi. Kwanan nan ɗaya daga cikin 'yan majalisa na Senate ya ce 'yan majalisun nan suna ta'ammuli da ƙwaya, wa'insu suna kawo ta, wa'insu suna ba 'ya'yan mutane. Wanda in ka je ka duba act na NDLEA za ga cewa da mutumin da ya fatocin ƙwaya da wanda yake sai da ita, duk hukuncinsu shine mai life imprisonment, ɗaure rai da rai. Amma yanzu ba abin da za a yi musu, ba abin da za a yi musu. Sun lalata yara, sun jahiltar da kwakwalwarsu, sun lalata kwakwalwar da ƙwaya da ganye. Amma sun manta cewa kuma inna rabbaka labil mirsad, Ubangiji yana nan zai kama ka da duk laifin da kai. Kuma wa'annan yaran da kuka lalata, wallahi wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma athqalihim wala yus'alunna yawmal qiyamati amma kanu yaftarun. Da nauyin yaran da kuka sa suka zama ɗan shaye-shaye, ɗan daba, da naku nauyin duk sai kun haɗa ku ɗauka a ranar alkiyama. Kana shugaban al'umma kana kawo mutane ƙwaya. Yanzu duk gari, yanzu nan in zan koma Rijiyar Zaki sai na zaɓi unguwa, ma'ana sai na zaɓi hanyar da zan bi. Hanyar da ta fi sauƙi shine in bi ta kwari, in hau kan gada, in ƙara tsallaka. To me zai kai ni nan? Da ka ta wajen gari zan ta nan zan bi, ko in bi ta nan in zagaya, amma tsakiyar nan to ba zan ba. Saboda ba sa ƙyale na mota, ba sa ƙyale na mashin, ba sa ƙyale na keke, Ba sa ƙyale nan. Kuma rashin imani, wai maimakon su ce ba mu waya, ni ka ce mun ba ni waya, ba ka zambe zan ci da ita gobe sai in sai wata. Amma sai sun buga ma ƙarfe sannan su ce ka ba mu waya. Double jeopardy, double damage. Ga sun karɓe wayar, ga sun hal illata ka. Kuma hukumomi suna kallo ba kawai saboda suna amfani da yaran shikenan. Wata rana ni da wani malami mai mota abokina ne, sai muka taho cikin gari, kawai sai ma ga wasu yara ɗan daba sun kora mutane kwalli, police station da kwalli. Muka ringa mamaki muka wuce. Muna zuwa sai muka game da wani abokina a nan unguwar, mun ɗan yi wasan ƙwallo da shi. Sai muka ba shi labari, ya ce ai malam dole 'yan sanda su gudu. Yaran nan dai mu ba mu daman mu harbe su ba. Ɗaya kenan. Su kuma yaran nan muna takure za su sa mana makami su hallaka mu. Da haka ga ɗan sanda dole ya gudu. Ya ce kuma problem ɗin ko sun ji ma cewa ana kama su, wani ɗan siyasa zindiki kawai zai zo ya fito da su. Wallahi police ne ya gaya min wannan. To ta al'amura za su gyaru? Sai dai Allah ya shirya da mu. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.